Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake zama da ku a cikin wannan shiri namu na matasa a 360.
Matasa a 360.
To ai duk ɗaya ne, Malama Hassan.
Mu je zuwa.
To kamar kullum dai, yau sunana Amin M Awal, kamar jiya da shekaran jiya.
Ni kuma sunana Hafsat Usman.
To a shirye-shiryenmu kamar koyaushe za mu fara da dandali na matasa.
A inda za mu je ra'ayoyin matasa akan batu mai matuƙar mahimmanci ta hanyar tattaunawa da su da kuma ba mu shawarwarinsu.
To daga nan kuma za mu koma ɓangaren nazari akan waƙoƙi ko kuma in ce mawaƙa.
Daga nan kuma za mu kawo muku shahararren matashi ko kuma in ce tauraron matashinmu na wannan mako don koyi da abubuwan da ya yi, gwagwarmayan da ya yi da kuma nasarorin da ya samu.
To sannan kake manta su ma kasu manta akwai ɓangaren ra'ayoyinmu.
Yauwa, inda masu kallon mu matasa na gida za su iya turo ra'ayoyinsu inda za mu.
Ni ma zan iya zuwa in sa ma kaina kyamara in yi magana.
Banda kai.
In faɗi ra'ayina.
Banda kai.
Eh? Ah, ni ma matashi ba ne?
So masu kallon mu, a gyara zama don ganin ɗaɗaɗan waɗannan shirye-shiryen namu.
To muna nan dawowa.
To barkanmu dai. A dandalin matasa na wannan mako mun sake garzayowa har NYSC Secretariat don tattaunawa da matasa matsalolin da matasa ke fuskanta da kuma hanyar da za mu bi don ganin an shawo kan wannan matsaloli. Ina tare da
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Faruk Ismail Abdulkadir.
To kuma
Ni kuma sunana Sandra Gwan.
Sai kuma
Ni kuma sunana Emmanuel Diku.
To barkanku gaba ɗaya da saduwa da mu cikin dandalin matasa na wannan mako. To bari mu fara daga gare ka. Za mu so mu ji a naka gani me kake ganin, waɗanne matsaloli kake ganin matasa ke fuskanta musamman ma nan arewacin ƙasar?
Na'am, wato idan muka yi la'akari ga yadda al'umma take wato a nan arewa, za mu lura da cewa matasa ba su da aikin yi, ba su da abubuwan da za su iya yi don su yi dogaro da kansu, wanda za su iya wato ciyar da iyali in akwai masu iyali a cikinsu, in kuma akwai waɗanda suke so su shiga makaranta ne don su yi karatu, ba su da wannan damar. To sanadiyya sai ki ga cewa matasanmu sun faɗa cikin wani hali, musamman halin nan za ki ga mummunan hali ne, ki ga wani yaro a matashi ki ga ya koma yana shaye-shaye, ko kuma ki ga cewa ya dai saka kanshi cikin wani irin mummunan hali. Na'am, wato kuma idan muka ce za mu kawo maganin da zai iya abin nan zai iya kawo sauƙi ga wannan al'amarin.
Bari kamun mu zo ga maganin, bari mu sake ji daga gare su.
Na'am.
To bari mu ji daga gare ki naki matsalolin da ke ganin matasa ke fuskanta.
Kamar yadda ya faɗa, matasa suna samun damuwar rashin aiki. Kuma akwai damuwan samun ba a yarda da matasa ba. Kamar in ɗan yaro ko 'yar yarinya ta ce za ta yi abu ko wani aiki ko za ta shiga wani sana'a, kuma tana neman taimako daga gurin gwamnati ko masu siyasa ko gurin iyaye, abokan arziki ma.
Waɗanda ne za su tallafa musu.
Yawwa, wanda za su tallafa musu. Ba a kan yarda da su ba. Ban san ko don su matasa ba ne ko ya ne, ko ana ga ba za su iya yi ba, ko ana ga kaman za su cinye kuɗin aka ba su, to ban sani ba dai, amma dai suna samu matsala dai a gun yaddawa.
To bari mu je gare ka, naka matsalolin da kake ganin matasa ke fuskanta.
To, na ji daɗin wannan lokacin da aka bani. To, nawa a gani dai matsalolin suna nan da dama. Amma kaɗan daga cikinsu shine na farko, yanayin ilimi, ilimin boko matsala ne babba sosai ga matasa na Najeriya. To, a wannan yanayin za ka samu yara suna da begen neman ilimi, amma ba masu taimako wanda za su samu kansu a cikin aji domin su samu wannan ilimin boko. Na biyu kuma akwai talauci. Talaucin nan kuma za ka gan akwai masu kuɗi da dama, akwai waɗanda suna da arziki, kuma za ka gan talaucin tana ta ƙaruwa. Ma'ana a nan shine Inda ya kamata, wanda ya kamata a taimake shi, musamman shi matashi ba a yi.
Matashi.
To wannan babban darasi ne wanda iyayenmu ya kamata su duba. Na gode.
To, ko kana da abin da za ka ƙara game da abin da ya ce?
Eh, a kusan ma duk abin da nake so na faɗa ko nake da niyyan faɗi, ‘yan uwana nan sun riga sun faɗi, musamman ma kaman inda ya taɓo maganar ilimi. Na'am, don yawancin matasanmu idan muka duba za mu ga cewa idan da a ce yawancinsu suna da ilimi ko sun je makarantu, ba za su saka kansu cikin halaka ba, musamman irin mummunan halin da suke sa kansu na shaye-shaye. Idan da sun san illan abun da suke yi, ba ma za su kai kansu da aikata shaye-shaye ba. To rashin ilimi shi ma yana daga cikin manya-manyan abubuwan da ya kamata a ce an duba. Kuma sa'an nan batun talauci. Na'am, talauci idan babu aiki ba yanda za a yi a yi maganin talauci, sai da abin yi za a iya samun abin da za a iya dogaro da shi. Na'am, abin da nake ganin zan iya ƙari kenan a kai.
To bari mu dawo gare ki, ko kina da abin da za ki ɗan ƙara cewa game da matsalolin da matasa ke fuskanta?
Eh dai kam, sun riga sun faɗa duk abin da ya kamata a ce. Matsalolin dai suna da yawa, in mun ce za mu zauna nan za mu yi ta magana har ba ƙarewa ba. Saboda haka zan ce a ci gaba, in akwai ƙari zan kawo can anjima.
To mun gode. Idan kai la'akari da yanayin zamantakewar mu, ko kuma in ce yanayin da muke mu'amala tsakanin matasan mu na nan da matasa na arewa kenan, da maybe kamar a ce ɗan kudanci da kuma sauran sassan ƙasar mu, za ka ga cewa matsalolinsu sun kusa in ce, ko kuma akwai a ɗan samu bambancin matsaloli a tsakanin matasan mu na nan da kuma nasu. Ko shin me kake ganin yake haifar da irin wannan bambance-bambance?
To, na farko dai a inda yanzu idan kana nan a arewa, ta fannin sunan inda ka fito bambanci ne na farko. Kamar yanzu idan mutum da ya fito daga ta Kano ko kuma wanda ya fito daga Gombe, wa'innan guraren daban-daban ne a ta iskan da yake shaƙewa a gurin da kuma yanayin ɗawainiya da mu'amalan da suke faruwa a gurin. To, in ka gan wa'innan bambancin na farko kila dalili shine manyansu na wannan gefen suna yin iya taimakawa su matasa na wannan gefen.
Matasansu.
Na biyu kuma kila an taimake matashin amma ba su yi amfani da wannan daman da aka ba su ba. To, na biye da shi kuma za ki iya ganin mafi yawancin lokuta za ki ga cewa iyayen da ya kamata su nuna ma yara tafarki mai kyau ko kuma gurbin da za su bi domin su taimaki kansu, domin gobe kuma su samu su taimaki wa'insu, ba sa nuna musu gurbi mai kyau. To, wa'innan ne za ki gan kuma zai zama ga dalili kuma shine kila al'ada na wannan inda suke da kuma yanayin karɓa na wa'innan al'adun ga matashi.
To me kake ganin za a yi don shawo kan waɗannan matsaloli?
To, an ce dabara ya rage ga mai saukan rijiya. To, yanzu idan ka san cewa baka da abin yi, kai matasa, abu na farkon da ya kamata ka yi shine ka nema abin yi. Idan gwamnati bata buɗe maka hanya ko kuma a kira ka a ce ga aikin yi ba, ya kamata kai ka nema aikin yi wanda za ka ƙari kanka. Na biyu kuma shine idan an baka wannan dama na yin aiki, ya kamata ka yi shi da zuciya ɗaya don ka ƙare kanka, ka ƙare al'umma inda kake yin aiki da inda kake da zama. Na biyu kuma, na uku a nan, idan yanzu kaman gwamnati ya kamata su buɗe hanyoyi wanda za a ba ma talaka, a ba ma su matasa hanyoyi su ayyuka da dama wanda za su samu kansu suna yi kula yomi.
Matasa.
To gobe za ki ga ba za ki sake same su a hanya suna fashi ko kuma ki same su suna ta siya makamai na yaƙe-yaƙe na yau da kullum ba.
Makamai.
Ina gan in an yi haka za a shawo kan matsaloli wanda muna fuskanta kuma matasa suna fuskanta A nan arewa.
To mun gode. To bari mu ji daga gare ki naki shawarorin ko kuma hanyoyin da za a bi don ganin an magance matsalolin da muke fuskanta.
To ni dai zan ce akwai wani matsala da mukan samu wasu lokaci. Kila ba za a gan shi sosai ta nan ba, amma wasu lokaci maganan Hausawa suke ce kabilanci ko da addini wasu lokaci yakan shiga. Kuma ni zan so a kawas da wannan abubuwan, a ɗan rage su.
To waɗanne hanyoyi kike ganin za a iya bi don a kawar da waɗannan abubuwa?
Abin shine ya kamata mu ga dukanmu ɗaya ne. In kai ɗan Najeriya ne, in ka haɗu da ɗan Gombe ko da ɗan Abia State, a san mu dai duk ɗaya ne. Kar a kawo dai wani maganan yare ko wani maganan addini, wannan bai taso ba. Dukkanmu ya kamata mu haɗa hannu, matasa, tsofaffin da yaran, ma'aikata, masu sana'an hannu, wanda ma ba su yi, masu neman abin yi, ya kamata mu haɗa hannu dukkanmu mu nemi abin da za mu yi, yanda za mu tura ƙasanmu gaba. Ina ji abin da yake da shi.
To bari mu ji daga gare ka shawarwarin da kake da shi don cimma matsaloli ko ganin an shawo kan waɗannan matsaloli.
Na'am, wato kamar yadda Bature ke cewa "Charity begins at home." Wato abin da yake nufi shine a nan ba za a bar ma gwamnati kaɗai ya magance wato wani al'amari ba. Abu ne wanda kowa da kowa yake da hannu a ciki, musamman ma ga iyaye. Yaro tun yana ƙarami ya kamata a ba shi wannan tarbiyya, ya san abin da ya dace ya yi da abin da bai dace ba ya yi. Idan a gida an koya mishi ko an nuna mishi waɗannan abubuwan, kamar an sauƙaƙa wa gwamnati ne wurin kula da yanda za a yi a samar ma matasa da aikin yi da kuma yanda za a yi a magance musamman irin munanan abubuwan da ke faruwa a wato cikin al'umma.